Allah, ni fa da gaske nake, tsinannu ne. Karka ce na yi subul da baka, wala tsinannu ne. Duk wanda zai ce annabi bai da ta cewa a addini, wannan ina wani tsinanne bayan wannan? Amma shi yana da ta cewa ya ɗauki Qur'ani, ya tsaga Qur'ani, ya yi wa Qur'ani tsagar rama, ya faɗi iya abin da ya ga dama game da ayoyin Alƙur'ani, kuma ya ce haka Allah yake nufi. Amma annabi bai da iko ya ce komai game da ayoyin Alƙur'ani. Kuma ka cewa har yanzu kana kallon su a matsayin musulmai, har yanzu kana kallon su a matsayin musulmai, ai ka san fahimta ce. Ka ji munafiki, fahimta. A zamanin manzo Allah ba samu masu irin wannan fahimta ba, amma mai Qur'ani ya faɗa kansu munafikai ne, kafirai ne. Wa ma ulaika bi mu'minin. Suka ce ba ma buƙatar maganar annabi. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli, ku zo zuwa ga manzon Allah. Allah ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Ba sa so a ce ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wai har yanzu wani yana kallon su a matsayin wai musulmai. Ta yaya suka zama to musulmai? Kawai dan suna saka riga irin taka, dan suna da yare irin naka, dan suna karatun Qur'ani, kawai wannan shine ya zama ya mai da su suka zama to musulmai. Sun ce annabi babu iko a taskance maganganunsa, babu iko a taskance, amma su sun zauna ga kyamarori a gabansu, suna yin bidiyo live, ana taskance maganganunsu saboda 'yan baya su zo su tar su gani. Kuma maganganun da nasu fa ba iya Qur'ani zalla fa ba suke karantawa, don zaka iske ga majabaki ga mai fashin baki. Ashe kaga Qur'ani yana buƙatar mai fashin baki. To a zamanin da wahayi yake sauka, wane ne mai wannan fashin bakin? Wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fashin bakin sa? Sai su ce babu, ba a buƙatar sa. To in ba a buƙatar sa, kai dan me za a buƙaci naka tsinanne? Dan me za a buƙaci naka? Dan me al'umma za su buƙaci naka? Ka ce kar a buƙaci na annabi. Sai ce maka mu fa ba annabin fa muke karyatawa fa, Bukhari da Muslim muke karyatawa. To ai akwai waɗanda suka ce mu fa ba Allah muke karyatawa ba, wanda ya zo mana da saƙon Allah ɗin shi muke karyatawa. Akwai wanda suka faɗi wannan, ya zama to hujja. To kai ma yanzu kawai dan Bukhari sun tattaro sun rawaito magana ta annabi, aiki na annabi, sai ya zama to sun yi laifi. Wanda suna da malaman su, malaman su na an san su, malaman malaman su an san su, malaman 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 su an san su, har kan sahabi har kan annabi duk an san su. Tarihi ya taskance su wane ne su. Tarihi bai mana kwange ba, tarihi bai ɓoye mana ba. To amma sai a zo a ce duk ba a buƙatar su, sai a zagi hadisan manzo Allah, sai a ce a ba fa maganar annabi muke zagi ba, a maganar Bukhari da Muslim muke zagi. To kaga duk wanda ya zagi Qur'ani sai ce ba fa maganar Allah muke zagi ba, maganar annabi muke zagi. Shi ma ya kawo hujja kenan. Mutane har yanzu wai suna, wallahi yana daga cikin abin da ya fi bani mamaki a wannan rayuwar shine mutum ya kalli yan tatsi ne, yan Kala Kato, ya ce su ma musulmai ne. Yana daga cikin abin da ya fi bani mamaki a rayuwa, kuma ga mutumin da yake ya san addini. Ka ce ba ruwanka da maganar annabi, kuma kai a baka Qur'anin, ka sa Qur'ani a gaba, ka fassara shi yadda ka ga dama, kuma ka ce haka Allah yake nufi. Dan haka ka yi wa annabi ritaya, ka sauke annabi daga kan kujeran annabta, kai kuma ka hau ka naɗa wa kanka rawani, kar a saurari kowa, kai kaɗai za a saurara. Kuma shekaru 1000 da aka yi ana musulunci da 400, a ce duk akan bata ake, dukkan mutane akan bata suke. Shin zamanin su Bukhari, ina yan kalakatan zamanin su Bukhari? Ina maganganun su da suka yi wa Bukhari challenge, suka kalubalanci Bukhari? Zamanin su Imamu Malik, kafin ma su Imamu al-Imamu Bukhari, ba yan Kala Kato ne a zamanin su? In akwai yan Kala Kato, me suka faɗa wa Maliku da yake rawaito magana daga annabi? Me suka faɗa wa Maliku? In akwai, sai a kawo mana, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Rana ɗaya, rana tsaka, ka kalli Qur'ani a kasuwa ka siyo, ka ce kuma kana da malamin da ya karantar da kai Qur'ani. Sahabbai, wane ne malamin da ya karantar da su Qur'ani? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne haramun ne su rawaito karatun da suka koya a wajen annabi, amma kai ya halasta a naɗi abin da kake koya wa ɗalibanka a gaya wa duniya. Amma su sahabbai haramun ne su rawaito abin da suka koya daga wajen annabi su sanar da mutane. Kuma ka ce wai har yanzu waɗannan mutane wai kana musu kallon musulmai, zindiƙai, fasikai, kawai dan suna saka riga irin taka, dan suna zaune a unguwa irin unguwanninku da gidaje irin naku.
Kawai yanzu duk wanda ya furta cewa shi musulmi ne, ya ci ya sha, ya zama to musulmai. Nawa ne suke furta kalmar shahada? Nawa ne suke karatun Qur'ani? Allah ya karyata su, ya ce kafirai ne. Kuma dukkanin alamomin su ya tabbata akan waɗannan mutane. Kutsawa suke cikin ayoyin Allah ba tare da ilimi ba. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Suna kutsawa cikin sha'anin Allah ba tare da ilimi ba. Ku fassara Alqur'ani, fassarar da kai wahayi ne Allah ya maka. In wahayi ne Allah ya maka, sai ka fito ka faɗa. In a gaban wani ka koya, to ai shine abin da aka koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na annabi ne haramun, amma kuma naka halas. Sannu da haka sai zaman to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ishara, ya ce fa kuntu inda aqbihi, sai na tsaya a daidai bayansa hatta faraga, har manzon Allah ya gama. Alal aqalla abin za mu koya cikin wannan hadisi, halascin yin fitsari a tsaye idan ya kama kai fitsari a tsaye. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilayhi. حديث المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه خرج لحاجته. Manzon Allah ya fita biyan bukatarsa. Fattaba'at, ya ce fattaba'ahu al-Mughiratu bi idawati fiha alma ko fiha ma'un. Yace sai Mughiratu bin Shu'ba ya bi bayan manzon Allah da salka, wato wani dan ƙaramin mazubi ne na fata, fiha ma'un, a cikinsa akwai ruwa. Fa sabba alaihi hina faraga min hajatihi, sai ya riƙa zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa lokacin da manzon Allah ya gama biyan bukatarsa, ya zo zai alwala kenan. Sai ya zamanto yana zuba wa manzon Allah, shi kuma annabi yana yi wato yana alwala kenan. Fatawadda'a, sai manzon Allah ya alwala, wa masaha alal khuffaini, yayi shafa akan kuffinsa guda biyu, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. حديث المغيرة بن شعبة قال يتي كنت مع النبي في سفر، na kasance tare da manzon Allah a hali na tafiya. Fa qala, ya ce ya Mughira, khuzil idawa, ya ce ya kai Mughira, ɗauki wannan salka. Fantalaka Rasulullahi hatta tawara anni, manzon Allah ya tafi sai da yi nesa da ni, ya zamanto bana ganin sa. Fa qada hajatahu, sai manzon Allah ya biya bukatarsa. Wa alaihi jubbatun shamiya, manzon Allah yana sanye da wato babbar riga, doguwar riga, shamiya, wato doguwa kenan, wacce aka yi ta a Sham kenan. Fa dhahaba li yukhrija yadahu min kummiha, sai manzon Allah ya ƙoƙarin zaro hannunsa daga hannun rigan. Fa daqat, sai zamanto hannun rigan ya kuntata, ba zai iya fito da hannunsa daga hannun rigan ba. Fa kharaja yadahu min asfaliha, sai fito da hannun nasa daga ƙasar rigan. Yace fa sababtu alaihi, sai na riƙa zuba wa manzon Allah ruwa. Fa tawadda, yayi alwala, wudu'ahu lis-salati, yadda yake alwalar sannan ta sallah. Wa masaha ala kuffaihi, yayi shafa akan kuffin nan nasa guda biyu. Thumma salla, sai manzon Allah yayi sallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. حديث المغيرة بن شعبة قال كنت مع النبي ذات ليلة في سفر، na kasance tare da manzon Allah a wani dare, fi safarin, a halin tafiya. Faqala, sai manzon Allah ya ce da Mughira, amma aka ma'un, shin da ruwa a tare da kai? Fa qultu na'am, sai nace da manzon Allah eh, da ruwa a tare da ni. Fa nazala an rahilatihi, sai annabi ya sauko daga kan abin hawansa. Fa masha hatta tawara anni, sai tafiya har sai da yayi nesa ga bari na, fi sawadin laili, a cikin duhun dare, ya zamanto bana ganin sa. Thumma jaa, sai manzon Allah ya dawo. Fa afragtu alaihi al-idawa, sai na riƙa kwarara masa ruwa da ke cikin salkan. Fa ghasala wajahu wa yadayhi, sai manzon Allah ya wanke fuskarsa da hannunsa. Wa alaihi jubbatun min sufin, manzon Allah yana sanye da wata riga da aka yi ta daga auduga. Falam yastati an yukhrija zira'aihi minha, bai sami ikon fito da zira'insa ba, minha, daga wannan riga. Yace hatta akhrajahuma min asfali jabba, har sai da manzon Allah ya fito da hannun nasa daga ƙasan wannan riga. Fa ghasala zira'aihi, ya wanke zira'insa guda biyu. Thumma masaha bi ra'sihi, yayi shafa akan kansa. Thumma ahawaitu li anzi'a kuffaihi, ya ce sai na yunkura da nufin in cire masa kuffin nan nasa guda biyu dan ya wanke sawunsa.
Faƙala, sai Annabi ya ce: "Da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahirataini." Yace: "Ƙyale su, na shigar da su cikin kafata alhali kafan nawa yana da tsarki." Fa masaha alaihima, sai manzon Allah ya shafa akan su sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗin yin shafa akan kuffi shine, na farko, kuffin ya zamanto yana amsa sunan kuffi. Ɗaya kenan. Idan ya zamanto baya amsa sunan kuffi, bai rufe maka sawunka ba, to ba za ka yi shafa ba a kai. Sharaɗi na biyu, ya zamanto kafin ka saka shi ka yi alwala, cikakken alwala wanda ka wanke dukkanin gaɓoɓinka har ƙafa. Da haka da ka idar da alwalanka, sai ka dawo ka sa kuffin nan, sai ka je ka yi sallar asuba. Da ka yi sallar asuba ka dawo dai kai harkokinka a gida, baka cire wannan kuffi ba. Ƙarfe 9 sai ka tafi kasuwa. Da ka tafi kasuwa, ka je ka kasa kayanka, ka ci gaba da hulɗarka. Ƙarfe 12 sai ka je ka yi fitsari, da alwala ko ba alwala? Da kai fitsari da alwala ko ba alwala? Za ka sake ko ba za ka sake ba? Za ka sake alwala. Don haka yanzu idan ka zo sai ka yi alwalarka, cikakkiyar alwala. Amma idan ka zo wanke kafa, sai ka yi shafa a saman kuffin kaɗai, ya wadatar maka. Shi kenan, sai ka je ka yi sallah da su. Amma idan ka gamu da janaba lokacin da ka sa ka yi sallan azahar, ƙarfe 3 sai ka samu janaba, imma ta hanyar mafarki ko ka tara da iyalinka. Da haka yanzu kaga ba maganan alwala ake ba, ma magana ce ta wanka. To kaga ko dole idan za ka yi wanka domin sallar la'asar sai ka cire me? Sai ka cire kuffinka. To nan ba za ka ce za ka yi wanka kana sanye da kuffi ba. Cire kuffin za ka yi ka ajiye a gefe, sai ka je ka yi wankanka tsaf, sai ka dawo da kuffinka ka saka, dan ba za ka yi wanka da kuffin ba. Sannan kuma an ba da dama ne ga mazaunin gida kwana ɗaya, ga matafiyi kuma kwana 3. Kwana ɗaya, 24 hours, ya halasta ka yi ta shafa akan kuffi. Alwalarka ta kare, ka sake alwala, in ka zo wanke kafa ka yi shafa akan kuffi. Alwalarka ta kare, ka sake alwala, in ka zo wanke kafa ka yi shafa akan kuffi. Tsawon 24 hours. 24 hours yana cika, to dole ne ko da janaba ko ba janaba ka cire wannan kuffin, ka wanke kafar ka, sai ka dawo da kuffin, sai ka sake wani 24 hours. Amma wannan ga mazaunin gida kenan. Ga matafiyi kuma an ba shi kwana 3, zai iya yin kwana 3 matuƙar bai cire kuffin ba. Amma da zaran ka cire kuffi, to yanzu hukuncin wanke kafa ne akan ka, ba shafa akan kuffi ba, ya expire, sai dai kuma nan gaba. Wannan kenan. Sannan kuma Aliyu bin Abi Talib yake cewa da addini da ra'ayi ake yin sa, ya ce da za a bar mutane da ra'ayinsu, za su iya cewa yin shafa a ƙasan kuffi shi yafi dacewa sama da shafa a saman kuffi. Yace amma addini ba ɗan ra'ayi ba ne. Haka Annabi yake yi, shafa a saman kuffi ba a ƙasan kuffi ba. Shafan kuma kana iya yi hagu daban, dama daban. A hannun hagu ya shafi kafar hagu.